Bisha ƙwaya a cikin zangarniya. Ba mu da muke noma a rinka ce mu ci wani neman gafara ga abin da muke nema mu shi za mu ambata. Haka za mu tafi muna ƙwaya a cikin zangarniya, ƙwaya a cikin zangarniya. Ina fata gane. Shi yasa wani malami yake cewa ya yi waƙa ne haka, sai yake cewa a duk lokacin da mutum ya canja abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, to za ka ga wanda ya ɗauka ya fi wahala. Amma saboda shedan ya ƙawata masa, sai ka ga wannan abin ya fi tsayawa yi. Da ya zo kan wannan aya ce idan mutum ya zo zai shiga gari, da kaɗan sun fi da kanka haka ka tafi a sunkuyi, da ka zauna ka tafi kana mai jan gindi, wanda ya fi wahala? Ka tafi kana mai jan gindi ya fi wahala. To amma wannan daga aikin shedan ne, sai mutum ya ji shi dole haka zai, ba zai yi wancan da aka umarce shi ba. Haka in ka ɗauki hiddatun hiddatun, kalma ɗaya ce tak, amma su sai suka canja ta da kalmomi biyu, habbatun bishara, habbatun bishara, sai kalmomin nasu suka fi yawa. Kaga Nana aikin da za su yi na wajen nanatawa ya fi yawa. Na fata gane. To haka za ka ɗauka duk yadda mutum ya ajiye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi, to za ka ga wanda zai ɗauka ya fi wancan wahala. Na fata gane. In mutum ya tafi zakkewa sabon Allah, idan ka kwatanta shi da abin da Allah ya halatta masa, sai ya ga sabon ya fi wahala. A kusa kusa ka ɗauki giya, idan mutum ya sha ruwa ko ya sha lemo ko ya sha kaza, ba daɗi yake ji ba ya kashin gida. Amma ya ɗauki giya ya shafa, wani ma har kwata yake faɗa ya ta maye, yana ta surutai, yana zuwa yana gaida dabbobi, ya tadda tumaki a zaune yana barkan ku da yamma da sauransu. Kaga hankali ya riga ya fita, ya yi kaza da sauransu. Shi da kansa ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga kaza. Amma shi sai ya ji shi wancan shi ya fi so sama da wanda Allah subhanahu wataala ya ainihin umarce shi. Haka in ka ɗauki naman mushi, shi ma malamai suke cewa naman mushe yana da illa a jikin mutum, saboda wannan jinin da bai zuba ba ya koma gaba ɗaya ya daskare. Saboda haka idan mutum ya ci zai cutar da shi a lafiyarsa. Sai musulunci ya haramta, aka ce ka ci wanda aka yanka. To kaga wanda ya ci wanda aka yanka sai ya zauna lafiya, jikinsa zai koma normal. Wanda kuma ya ɗauki wancan ya ci, ya ci abin da zai cutar da shi, amma ci sai ya fi faddala cewa wannan da zai cutar da shi shi ya fi buƙatarsa sama da kaza da sauransu. Haka idan ka ɗauki bid'a haka take. Duk bid'ar da ka ɗauka sai ka ga ta tare wata sunna, sannan za ka samu sunnar ta fi bid'ar sauƙi. Amma saboda abu ne shedan ya ƙawata wa mutum a zuci, sai ga ya makale cewa shi dole wannan din zai yi, ba zai yi wancan wanda Allah subhanahu wataala ya umarce shi ba. Duk idan ka ɗauki al'amura na shari'a, duk a haka za ka gansu. Haka wanda yake da ilimi da hankali shine zai fahimci cewa a'a, ga abin da Allah ya ce ni, ga abin da shari'a ta ce ni, bari mu yi shi sai mu zauna lafiya, bari mu yi kaza sai mu zauna lafiya. Ina fata an gane. Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace. Ɗazuwar ba Allah yake min tambayar cewa shi yana zuwa makabarta, idan zai je kai ziyara kabarin mahaifinsa, yadda yake addu'a, da farko sai ya karanta kulhuwar lahu kafa 100, wannan ta mahaifinsa ne. Sai ya zo ya karanta kafa 10 ta ragowar mamatan da suke gurin. Sai ya zo ya karanta kafa 3, wannan kuma ta shi ragowar wanda ba su mutu ba, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah sarki ya ce me hukuncin wannan a shari'a? Ce bai halatta ba. Waye ya sa a yi ta jera kulhuwar lahu, a yi ta jera haka haka ba ɗari? Kuma waye ce ma a tafi makabarta a yi ibada, a karanta Qur'ani, a yi sallah, a yi kaza? Ai a gida ake ibada, an je makabarta addu'a ake. Kawai daga hannu za ka yi koyi mamaci addu'a, ka roƙa masa gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To da yawa idan ka ɗauki ire-iren waɗannan abubuwa, za ka ga sun dabaibaye kuma sun fi wanda aka umarce mu yi sauƙi, sun fi wahala abubuwan waɗancan na bid'a sun fi wahala sama da wanda Allah ya umarce mu. Kuma hakan tana faruwa ne saboda yanayin mu. Yanzu idan da za ka je gurin mutum, ce ina da buƙata da Allah, ina so a yi min addu'a, sai ya ce to shikenan ba matsala, ka je insha Allah zan yi maka addu'a. A zuciyarsa yana sa ran cewa in ya tashi da daddare zai maka addu'a, ko in ya tashi yin addu'a zai shigar da ainihin buƙatar ka, wanda kuma wannan addu'ar ita tafi. Ka yi wa mutum addu'a bai san ka ne masa ba, Allah zai biya masa buƙatar, kai ma Allah zai baka abin da ka roƙa masa. Mun taɓa ziyarar wani malamin mu a jami'a, a lokacin muka ce ya mana nasiha, ya mana addu'a. Ya ce nasiha zan muku ita yanzu, amma addu'a ba zan muku ita yanzu ba, don ka yi wa mutum addu'a a ɓoye ita Allah ya fi karɓa, kai ma kuma sai Allah ya baka kwatankwacin wannan.
To a yanzu da za ka je gurin wani malami ya ce to a zan maka addu'a insha Allah zan sa, kana tashi za ka ce a ƙarya yake, ba zai yi ba, ni ba haka nake so ba, ba irin wannan ba shi na nufa ba. Amma da kaji ya ce to akwai aikin da za a yi wata sallah raka'a huɗu da daddare, za a ɗage kafa ɗaya, a miƙe hannu ɗaya, sai a yi gaba a yi baya, sai ka ji mutum yana miƙe kafa yana yau ba to hakan nake so, in dai an yi aikin zai yi insha Allah, to irin wannan shi yake so. Sai ka ji mutum ya yarda ya hankalinsa ya tafi akan wannan ne zai biya masa bukatarsa. Amma wancan da aka ce za a yi addu'a bai yadda ba, bai yi kaza ba da sauransu. Haka da ya zuwa Allah yi ma addu'ar in a fili za ka yi ma ya ji kana rabbana atina fid dunya da sauransu, kana dan karanta abubuwa, ce a wannan ba ta yi ba. Amma da ya ji an daga ana da ya ido kaushe ya ido ba ai sai ka ga yana naɗa kafa yana ganin yawwa yanzu aka fara aiki, yanzu aka fara kaza da sauransu. To sai suke amfani da wannan abin da yake zuciyarmu, suke tafiya da mu, suke ainihin yawo da hankali. Domin ji yadda suka canja wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, suka ɗauki saɓanin wacce Allah madaukakin sarki ya umarce su da ita. Hakan sai ya sa Ubangiji ya sauka musu da azaba daga sama. Wannan kuma haka yake a duk lokacin da aka yi wa dokar Allah tawaye, a duk lokacin da aka saki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a saurari azaba. Ba za a taɓa fita daga wannan azabar ba har sai an farka. Na fatan gani shi yasa ba Allah ya ce wai Najeriya ne sai dai addu'a. Ba mu sani ba ko sai ba haji, in dai sai an dawo kan tafarkin daidai, an dawo an bi Allah an bi annabi. Ai wanda suke rayuwa a ƙasar ne kamar su ba wannan a project ɗinsu. Ba maganar a dawo abu Allah, a daina cin haram, a daina ƙarya, a daina kaza, ba maganar wannan a cikin su. Don mutanen kirkin su shine in ka kalli aikin su karan musulmi ba zai ci ba. Mutum kirki nan ba ɗaya shine wanda za a ga idan ya zo biki yana ɗebo jama'a a haɗu mata da maza, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi liƙi, baya ɗauka wannan sabon Allah ne, baya ɗauka cewa wannan zai cutar da shi a rayuwa da sauran. Wanda ba mutumin kirki ba, ba ma zai yi auren ba, yawo zai yi ta zinace zinacen sa, yana ta abubuwa, yana ta kaza da sauran. Na fata an gane. Sai da haka matuƙar ba mu dawo mun tuba ba, to lalle mu shiryi azaba kala kala. Ba shakka Allah ya yi alƙawarin ba zai halakar da duniya ba har zuwa tashin kiyama. Abin da zai sa a halakar da duniya gaba ɗaya a yanzu shine zalzalatus sa'a, girgizar tashin alkiyama shine zai halakar da duniya gaba ɗaya. Amma akwai nau'i na azaba kala kala wanda Allah zai rinka saukar da su, talauci da rashi da kaza da cututtuka da abubuwa kala kala. Gashi mu kalli yadda muke cikin su. Abinda ka siye shi ₦10 yau, sai ka ji jibi 1000 za ka siye shi. Abinda ka siye shi 1000, 10,000 za ka siye shi. Abinda ka siye shi kaza, haka da sauransu. Na yi shira da wani bawan Allah yake gaya mun cewa suna yara an gaya musu cewa an saita ƙasar nan a wani waza'i na cewa nan gaba idan mutum zai sai mota sai ya cika but ɗin motar da kuɗi, sannan kuɗin za su iya sai masa mota. Ya ce a lokacin gani suke wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, saboda ana siyan sabuwar Fijo 70,000, dubu kaza, dubu waye, sabuwa fil, suna ganin yaushe za a kai wannan wazari, yaushe za a kai kaza da sauransu. A faɗi ce amma gashi a yau ba su mutu ba, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna musu wannan lokacin. Allah ya nuna sun kawo daidai wannan. Kaga wannan nau'i ne na azaba, nau'i ne na kaza da sauransu. Akwai kuɗaɗen a hannun jama'a amma kuma ba a jin daɗin su, sannan kuma ba albarka, ba su da danko. Fu da ka ɗiba nan da nan za ga sun ƙare, an yi kaza kaza ya ƙare, an yi kaza kaza ya ƙare. Kaga ka allamta gana fila, ka allamta gana fila, ka kamar ma kuɗin ba su zo hannunka ka riƙe ka yi kaza ka yi waye ba da sauransu. Na taɓa wani lissafi, yaro zai je makaranta aka ba shi kuɗin da zai yi break. Sai na ce lokacin da muna yara wannan kuɗin da aka ba shi na mutum 70 ne, kuma su ma masu gata wanda iyayensu suna da hali. Amma shi yanzu shi shi kaɗai abin da aka ba shi ya riƙe kenan, kuma baya jin cewa an ba shi wani abu. Za a iya ba mutum 70 kowa ya wadata ya yi normal ba tare da ya shiga tashin hankali ba. Haka lalle yanayin da muke ciki mu da kanmu mun bar Allah ne, mun canja abin da Allah subhanahu wataala ya ce mu, sai Ubangiji ya sauka mana da nau'in azaba irin wacce ta dace da mu. In ka kala kala, akwai ta kaza, akwai ta kaza, akwai ta kaza. Kuma wallahi azim a yau Da za mu gyara a gobe sai Allah kai a yau din sai Allah subhanahu wataala ya canja mana. Dan Allah ce inna la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane har sai sun canja da kawo kansu. Kuma har yanzu za ka ga duk wanda ya koma ga Allah ya riƙe tafarkin Allah kadai, wata masifa ce za ta gindaya da shi, inda Allah ya ce wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To akwai irin wannan zai rinka shiga cewa in fitinar ta zo ba iya wanda suka yi laifin ba, kowa sai ya ji a jikinsa. To iya wannan zai rinka shiga, amma a zuciyarsa za ga yana tattare da Allah, yana samun nutsuwa, kuma ya fi ƙarfin rayuwarsa saboda ya riƙe Allah subhanahu wataala. Kuma da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce lokacin da duniya ta rikici, musulmai suka zama wasu iri, ba kaza ba kaza, ya ya kamata in yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka koma gurin shugaban musulmai ka tare kai zaman ka ci gaba da mu'amalar kamar ya sani. Sai ce to idan shugaban musulman ba su da shugaba a daidai lokacin ba, ya zan yi? Ce ka lazamci gidanka da kai da Allah, la amliku illa nafsi wa baiti. Allah ba wanda zan iya mallaka daga ni sai gidana, iya su zan iya kula da su, Allah ka gafarta mun. Kai ta neman istighfari kana koma ga Allah, sai Ubangiji ya kiyaye ka haka. Amma ba shakka lalle akwai tasgaro, akwai kuma matsala cikin saba Allah subhanahu wataala. Allah baya taba kale kyalewa, saboda Allah ya haramta ayi laifi, ya haramta sabo, ya haramta kaza, ba zai kuma ƙyale wanda suka yi wannan ba. Kamar yadda muka ji ga Banu Isra'ila da abin da suka yi, take Ubangiji subhanahu wataala ya sauka musu da azaba daga sama. Ai ba Allah ya musu azaba ba ne dan su Banu Isra'ila ba ne, a an musu azaba ne dan suna saba Allah subhanahu wataala. Haka mu ma sai mu yi ƙoƙari, sai mu ga ya za mu gyara, ya za mu koma ga Allah idan muna son Allah ya yi mana. Yanzu muka karanta aya, Allah ya ce shi tawwab ne kuma rahim ne, mai yawan karɓar tuba ne kuma mai rahama ne ga bayi. Sai haka a yanzu nan idan mun gyara, idan mun koma ga Allah subhanahu wataala, wallahi abin Ubangiji zai gyara mana, zai canja mana daga abin da muke ciki. Hatta matsalar shugabanni da kaza da waye da muke ciki, ai malamai masu hikima suke cewa kamar yadda kuke to haka ake sa muku shugabanni. Ina fata an gane, kai fa ma ta kunu ina iya hararo larabcin ruwan la alaikum, kamar yadda kuke to haka ake sanya muku shugabannin ku daidai da ku. In kun canja sai Ubangiji ya canja ku. Ko da shugaban yana da niyyar yayi alkhairi, yana da niyyar yayi kaza, in ku ba alkhairi ne gare ku ba, ba zai iya yi ba. Dole sai kun dawo kun canja kun bi Allah, sannan shi ma ya samu dama ya zartar da abin da yake so ya zartar na alkhairi. Sai ta ganin shi ma ya kasa kaza, ya kasa waye, ya kasa yi abubuwa su ta gaba masa saboda yanayin da ka shigo, saboda al'umman da ka tsinci kanka a ciki. Ba daga zarar al'umma ta canja sai ga mu ma mun canja da sauransu. Mu duba mu gani a wannan matsin da muke ciki, wannan matsalar biya kuɗi tana buƙatar surutu. A wannan matsin da muke ciki, a wannan yanayin da muke ciki, amma kuma fashi a daidai haka ne uba yake banzatar da haƙƙin ‘ya'yansa, ‘ya'ya suke banzatar da haƙƙin iyayensu. Mutum ya ɗauki mahaifinsa kamar ba shi ya haife shi ba, ba girmamawa, ba darajawa, ba kaza, ba kaza. Mata suke cutar mazajensu. Duk wahalar duniya da ƙuruciyarsa da jikinsa da komai ya ƙare akan yi mata hidima, amma kullum ita kuma cutar da shi take. Haka wasu daga cikin mazajen su ma suke cutar da matansu. Ya raba ta da iyayenta, ya raba ta da danginta, ya tare ta a kaza, amma ya zo kullum musgunawa ta yau daban ta gobe daban, cin mutuncin yau daban na gobe daban. Idan ka fito matasa, kowa bajet ɗinsa yayi zai yi kaza, ya me tsarinsa, wani filin bal yake zuwa, me ake buƙata a wannan filin bal, me ya kamata ya kare, me ya kaza, shi ne fa. In dare ya yi ya dawo ya yi wanka, ya tafi kuma gurin wace budurwar zai tafi, ya je ya zauna ga duwawunsa ga duwawunta, yana riƙe hannunsa tana riƙe hannunsa. In sun gama ya tura ta gida, ya dawo ya zo ya ɗauki waya, ya shiga ya fara neman fina-finan banza da shige-shigen banza da sauransu. In an kira sallah asuba ba zai tashi ya sallah asuba ba, sai rana ta daki kwanan ɗakinsa, ya ji gumi ya yi yawa, sannan ya fito ya murje idansa ya sallah ya kaza. Ta yaya muna wannan yanayin ko mu ce muna sauraron rahamar Allah, muna sauraron Allah ya karɓe mu? Don ni Allah zai karɓe mu? Mu ba mu taɓa tunanin cewa mu zo mu gyara ba. Da wuya ka samu wani layi ko wata unguwa da suka yi mitin, ya za mu saita samarinmu, wace hanya ya kamata mu mai da su mutane, Wanda za su amfana a karan kansu kuma al'umma za ta amfana da su. Da yawa daga cikin irin mutanen da muke raina, a karan kansu ba za su iya amfanar da kansu ba, ballantana al'umma ta amfana da su. A haka ba muke rayuwa. A ga mutum ya tashi shekara 40, 50, 60, bai taɓa kawo wani abu a unguwarsu da aka amfana da shi ba, bai taɓa tunanin wani abu da ya amfanar da wani a cikin gidansu ba. Kaga mutum ya zama da kai da rayuwarka da babu duk ɗaya ne, ba bambanci da kai da babu. Duk wani ɗan adam da ba zai amfanar da kansa ya amfanar da wani ba, malaman tarbiyya suka ce da shi da babu duk ɗaya ne. Dole ya zama tunaninka ba naka ba ne, naka ne kuma da na al'umma. Za ka amfanar da kanka a lokaci guda kuma za ka amfanar da al'ummanka. Duk ba mun manta da wannan wadai, duk mun manta da wannan ajandar, mun ajiye ta a gefe. Sai ga yaro ya tashi shekara 20, 30, bai iya karatun Alkur'ani ba, bai iya tsarki ba, bai iya turancin ba. Ba wani littafin turanci da zaka iya bashi ya ɗauka ya iya karantawa ko ya koya wani ko ya yi kaza, ba wata sana'a da yake. Amma kuma kullum ba unguwarsu su ne masu sa shadda, su ne masu siyo manya-manyan ƙananun kaya, su ne masu riƙe manya-manyan waya, su ne masu kaza, ba la yus'alu amma ya ba wanda zai taɓa tambayar su cewa ina kake samun kaza, ya kake kaza, ya kake kaza, ya ka gyara rayuwarka. Daga ya gama shegantakarsa, ya gama komai, sai ya duba yarinya da ta kowace karatu, sai ya ce shi ba zai auri jahila ba. Ka ji dan Allah, shi bai san kansa ba, jaka ba ta san wani jikinta ba. Sai ce shi mai ilimi zai aura, sai ya je ya ɗauko ta ya ajiye ta. Ana wata 2, shekara 1 kaza, karatun da ba shi ba shi da shi, ita ma nata ya kare. Kana tambayar ta ma za ta ce ita ta manta ma rabanta da wani karatu, rabanta da wani kaza kaza da sauransu. A haka ba muke rayuwa. Mutanen kakanninmu da mutanenmu na baya ba su kai mu karatu ba, ba su kai mu wadata ba, amma mai isa rayuwarsu ta fita misali. Kowane yaro za ka ga na kansa yake nema, ya san ya zai girmama babansa, ya zai girmama abokin babansa, ya zai ba da gudunmawa a unguwarsu ko da na ya sabbata, ya zai yi kaza, ya zai yi waye da sauransu. Kowane gida idan ka koma, ba su da ilimi wadatacce, ba su da kaza, amma kowane gida akwai sana'ar da suke yi. In an zo da daddare an ci abinci, ana shira, ana yin wannan sana'a. Wasu suna tuka mahuci, wasu suna saƙa tabarmar kafa, wasu suna saƙa hular sanyi, wasu suna yin saƙa na gwado na abu da mata suke amfani da su, wasu suna saƙa kaya. Kowane gida akwai sana'a. Tsofaffi da wal'alla rayuwarsu ta tafi ta yi nisa, su kuma suna nan suna yin kaɗi da mazari, suna fitar da zare da waye da sauransu. In an gama haɗawa da safe, mai gida zai haɗa wannan abin ya fitar da shi kasuwa. Idan ya siyar, sai ya siyo kayan abinci ya kawo a ɗora abinci a gida. A haka ba su kai rayuwa. Amma a yau za ka iya rayuwa da ɗanka shekararsa 20, 15, kai baka amfana da shi ba, shi bai amfana da kansa ba, kuma bai amfana da wani ba. Ba dole ku sha wahala ba a rayuwa? Kuma kai ne baka saita shi ba, baka nuna masa ya kamata ya haka ba, baka nuna masa wani mataki ya ko wani hanya ya kawai ido ka zuba masa, kana kallonsa, ba tambaya, ba mai kai ba, mai za ka yi ba, kaza. In dai muka tafi a haka, to wallahi a mustaqbal namu, future namu, nan da zuwa wani lokaci za mu sha wahala. A wannan yanayin da muke ciki, a shi ne mutum ko yara ƙananu suke zuwa su tara hanya da wuka, su ce ka ba su waya ko su caka maka ko su kashe ka. A daidai wannan lokacin na yanzu, daga abin da aka yi bayan zuwa yanzu ya haifar da wannan. A shi ne yara suke ɗaukan babur na adaidaita sahu su hau kan titi, ba don su yi aiki su nemi halal ba, sai don su ɗauki mutum. Dama da wani a baya da kwai escort da nasa, za ka zo ka zauna kusa da shi, shi direban ya san daidai lokacin da irin yanayin taka birkin da zai da irin yanayin yadda zai lida ku, shi kuma sir zai zare waya ka, sai a ajiye ka, ce malam gaskiya ba can za mu je ba, sai ka tafi za ka shafa a cikin ka ji sun ɗauke maka waya, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. A irin haka ne ake zuwa a ɗauke motar mutum, in ma ba za akwai security, akwai kaza, a ɗauko janwai a janye ta, a ɗauke ta a gudu. A je a cire jam lock a gidan mutane, ana ɗauke musu babur, ana kaza da sauran. Wani bawan Allah ya ce ya sai mashin sabo yana amfani da shi, kawai ya ga wani ya zo ya gama buɗe mukullai, saura guda ɗaya tak ya rage ya buɗe ya ɗauke mashin. Sai yake cewa malam yi haƙuri, na wani. Ya ce to tunda baka yi min ihu ba, ni ma zan baka wani sirri, ka sai da wannan mashin din naka ka huta. Ya ce me yasa ka faɗa ka? Ya ce mu bakwai ne a kansa, Saboda haka mu bakwai ne muke bibiyar, saboda haka idan za ka siyar ka huta, in kuma za ka bashi, to duk wanda ya ba Allah ya ba sa'a a cikin mu, lalle za a zo a ɗauke shi. To ku duba ku gani, a ku duba ku ga a wannan yanayin a yanzu daga na baya zuwa yanzu ya kawo wannan matakin. To me muke tunani kuma shekara 20, shekara 30 masu zuwa, ya muke tunanin za a koma? A fata an gane. Saboda haka lalle Hausawa, Hausa Fulani, muna da buƙatar sai mun zauna mun yi nazari akan rayuwarmu. Ya ya kamata mu saita rayuwarmu, ya ya kamata mu inganta rayuwarmu. Matasa da muke gani su ne rayuwa, wallahi abin su ne tafiya. Idan muka gina su suka zama mutane, to su ne za su riƙe al'umma. Idan muka bar su kuma yawon kilisa da yawon filin bal da yawon kaza da yawon shirme, to su ne nan gaba za su zo su addabe mu. Wallahi abin baka isa ka shiga gidanka kai bacci ba. Tashin hankali kala kala da matsaloli kala kala, yau an yi kaza, yau an yi kaza. Wanda kuma suka haifi ire-iren waɗannan, kullum kai ne a yawon police station. Yau ana kiran ka kes kaza, gobe an kes kaza ya faru, gobe kaza, gobe kaza, gobe kaza da sauransu. Haka wajibi ne lalle sai mun tashi mun kawo gyara, sai mun tashi mun canja, sai mu samu canji a gurin Allah subhanahu wataala. Idan sana'a za mu musamman wacce za mu, in kaza za mu, ya za mu, in waye da sauransu. Idan ɗanka ya shiga makaranta, ka rinka bibiyar karatunsa, sawa'un makarantar islamiyya ko makarantar boko. Ba kawai zuwa za ka yi ka miƙe kafa ka ce kai ka gama komai ba. In ya dawo ya zo ya ɗauko littattafai, in ma ba ka da ido a kai, nema masa wa zai tuntuɓa maka. Ina jin daɗi in ga mutum ya ce a tuntuɓa masa yaronsa a jiya karatunsa yake. Wannan abun yana bani farin ciki. Ina fahimtar cewa lalle ashe akwai iyaye, lalle akwai masu so a sami gyara. Amma jiwa sai ga mun zuba ido, sai yaro shekara 5 yana zuwa makarantar islamiyya ba zai iya rubuta maka alifin ba'un ba, ba zai iya haɗa baki ba, babu izu ɗaya a kansa. Amma kuma iyaye suna ganin ai mun gama saboda mun riga mun kai shi islamiyya. Ba ku gama ba, wallahi ranar tashin alkiyama za a tutsiye ku, za ku yi bayani. Haka makarantar boko, yaro sai shekara 2, 3 ba zai iya rubuta maka ABCD ba, ba shi da wani sentence nunanne na turanci da zai iya kawo maka. Kullum uba aikinsa kawai ya biya kuɗi ko ya transfer ko ya je ya tura, ba ruwansa da me ke zuwa yana dawowa. A fata an gane. Na taɓa ganin wani abu da ya bani mamaki kuma ya ban takaici, na fahimci cewa gaskiya za mu daɗe ba mu farka ba. A makarantar da ne sabis a garin Katsina, duk irin boko na Katsina, muna zaune da ke mukan yi lakca na MSS da sauran abubuwa haka. Wani uba ya zo saboda an faɗaitar da su su rinka bibiyar karatun yara, suna kaza, suna waye da sauransu. Yana zuwa sai ya zo makaranta zai duba ya ga ya karatun ɗansa yake. Ya zo gurin malami, "Ni ne baban wani, na zo makaranta don a nuna min rijista an ji yanayin karatunsa da sauransu." Ai yaron bai zo makaranta ba ranar. Sai baban yake mamaki ya aka yi yau bai zo makaranta ba. Duk ba wannan ne abin mamaki ba. Sai wani a cikin yaran ya ce, "Ai wani yau satinsa guda a Legas." Ina fatan kun gane. Shi mahaifin bai san cewa yau satinsa guda a Legas ba. Shi makaranta ya zo neman sa. Yanzu dan Allah ya za a sami gyara a cikin al'umma? Yaya za a yi a samu abin da ake buƙata? A fata an gane. Akwai kwamfutar da aka kawo mana a makarantar nan sun kai guda 50. Da muka je muka ɗauko su cikin kwalin, har gara ta fara ci. Sai dai kawai malamai su rinka sata ɗaya bayan ɗaya suna tafiya da abar su gida da sauransu. Ga sola, na je na sa muka yi wayarin, muka samo kwai muka sa, da daddare za mu zo mu ɗauko kwamfuta mu yi karatu mu danna. Tun ana jin haushi ana rigima har aka haƙura aka ce dole mu yi amfani da su. Na samu shugaban PTA na ce, wannan kwamfutar da kuke gani, ko da ba za ku yi wa mutane don taimako su ƙaru ba, ya kamata ku yi don ku samu kuɗi ku rinka inganta makarantar ku. A rinka kiran mutane ana yi wata 2, wata 3, ana ba su certificate, alal aƙalli kun samu kuɗin shiga in ma ba za ku yi fi sabilillahi ba. Ba abin da muka yi har muka gama. Ko kwanaki na tambaya ina kwamfuta na, aka ce ai an ƙarasa sace su. Kowa in ya ari guda ɗaya ya are, ba zai dawo da su ba. To ba a haka ba muke rayuwa bayan Allah. Duk abin da muka gina, muka ajiye, muka saita, to in ka zo in ya lalace ba, ba za a gyara shi ba. In ya lalace sai dai a koma baya yadda ake. In aka ƙara lalacewa sai dai a ƙara koma baya. In ya ƙara lalacewa sai dai a ƙara koma baya. Amma bayan Allah, wani irin tunani ne wannan? Wani irin rayuwa muka sa kanmu? Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah kuma ya ganar da mu, ya ba nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya, ya hana mu binta. Allah kuma ya ba mu ikon saita kawukan mu ta Da za mu amfana, al'umma su amfana da a ganin nan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.